To, rabbi shrah li sadri صدري ويسر لي أمري يفقهوا قولي. نعم نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 12 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 10 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Hada'iqul Mawaddatu war Rahma min hadayin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ma'a zauja. Littafi ne da yake kawo mana haƙoƙin mata akan mazajensu, haƙoƙin mata akan mazajensu bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To cikin ikon Allah mun yi aƙalla darasi biyu a zama ɗaya a wancan sati. Wancan sati ba mu samu damar yi ba. Yau za mu tashi darasi na uku kenan. Sannan na ga Malam Ishaqa ma ya raba karatun gida biyu, ya ce darasi na ɗaya da na biyu. Cikin ikon Allah a lokacin da aka yi ta shekarwa ɗin nan muka ci gaba da muka yi ta karatun, Allah ya sa muka gama da muƙaddamar littafin wanda ta ɗauki darasi aƙalla guda biyu. Yau sai mu ce za mu tashi darasi na uku kenan, shine ahamiyatu ta'assi bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wal ihtida'i bi hadiyi, muhimmancin koyi da Annabi da kuma ɗaukar shiriyar Annabi. Muhimmancin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi zai gaya ma a addini. A addini muhimmancin koyi da Annabi da kuma ɗaukar koyarwarsa ko da shiryantuwa da shiryarsa da bin shiryar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah allazi arsala rasulahu bil huda, wanda ya aiko jakadansa da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kullihi, dan ya fifita shi akan dukkan addinai baki ɗaya, dan ya bayyanar da shi, ya fifita shi, ya dora shi akan kowane addini. Waja'ala sa'adata, godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya jin daɗin rayuwa da walwalar rayuwa fittiba'ihi tana cikin bin Annabi. Inda ana son a zauna lafiya, a samu arziki yalwatacce, a samu kwanciyar hankali, a samu nutsuwa, to tana cikin biyayya ga Annabi. Wan najata, Ubangiji ya sanya tsira fi da'atihi a cikin biyayya ga Annabi ne. Wala falaha, Allah ya sanya rabauta fitamassuki bi sunnatihi, tana cikin riko da sunnarsa. Kana son ka rabauta a lahira, a rabauta a lahira, a rabauta a duniya, a tsira daga dukkan bala'i da masifu duniya da lahira da kabari, malam tana cikin riko da sunnar Annabi. Waja'ala mahabbatahu, godiya ta tabbata ga Allah wanda shine ya sanya soyayyar Annabi shar'an shar'i ce li mahabbatihi ga san Allah. Duk wanda zai so Allah to ya fara son Annabi. Haka Allah ya ce, alama ce. Idan kana son Annabi to alama zaka so Allah. Wa da'atahu, Ubangiji ya sanya biyayya ga Annabi unwanan, wata alama ce li da'atihi ga biyayya ga Allah. Alama za mu gane kana bin Allah, bin Annabi. In baka bin Annabi gaba ɗaya baka bin Allah. Haka Allah ya sa, haka Allah ya ce. Fala najata, dan haka babu tsira, wala fauza, babu rabauta, illa bisayr khalfah, sai da tafiya bayan Annabi. Ba a shige gaban Annabi. Duk wanda ya shige gaban Annabi ya bata. Kalmar shigewa gaban Annabi za ka yi abin da ka ga dama ne. Bin bayan Annabi shine za ka yi abin da Annabi ya ce a yi, shine ma'ana. Don haka babu tsira, babu rabauta, an gane, illa bisayr khalfahu, sai da tafiya a bayansa.
Kana bin bayansa duk inda ya dora ka dora, duk inda ya dora ka dora. Wal iqtida'i bi nurihi, babu tsira babu rabauta sai da koyi da bibiyar hasken annabi, sai da koyi da hasken annabi. Duk wanda bai koyi da hasken annabi ba zai rabauta ba. An gane ko? Ba zai rabauta ba, ba zai tsira ba. Allah ka ba mu ikon biyayya ga annabi. Inna Allah ta'ala, malam ya ce haƙiƙa Allah madaukakin sarki kadimtanna yayi baiwa ala ibadihi akan bayinsa bi a'azami qudwatin, da mafi girman wanda za mu koyi da shi. Ya mana baiwa da mafi girman wanda za mu koyi da shi, wa akmala hadin, mafi cikakken shiryayye wanda za mu koyi da shi wajen shirya. Allah ya mana yawa baiwa, an gane? Eh, Allah ya mana baiwa, yawa bayi baiwa da wa za ku yi koyi? To ya ba mu da mafi girman wanda za mu koyi da shi, ya ba mu wanda shine mafi cika, an gane, wanda shiryarsa cikakkiya ce, wanda in kai koyi da shi ba za ka bata ba. Faqala subhanahu, Allah madaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, lallai koyi cikakke, koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku ga annabinku. Amma fa liman kana yarjullaha, ga wanda yake ƙaunar Allah, wal yawmil akhirah, yake ƙaunar lahira, wa zakara Allah kafiran, ga wanda yake ambatan Allah mai yawa. Wannan su ne wanda za su ɗau annabi shine ainihin kyakkyawan koyi gare su. Wanda duk baya ƙaunar Allah kenan, wanda duk baya ƙaunar lahira, wanda duk baya ambatan Allah da yawa, ba zai riƙe annabi, an gane ko, kyakkyawan koyi ba. Dan ya ce uswatun hasanatun, lallai lallai akwai kyakkyawan koyi gare ku ga annabinku, ga annabinmu sallallahu alaihi wasallama. Amma gawa? Liman kana yarjullah, wanda yake ƙaunar Allah, wal yawmal akhir, da ranar lahira, wa zakara Allah kathira. Malam ya ce fa hadhihi ayatu, kaga wannan aya asalun azimun, ita ce asali babba fi dinin, a addini, ita ce tushe babba a addini. Ta bayyana da Allah ya bayyana mana anna man arada al-akhirata, wanda duk yake neman lahira, wabtaga wajha Allah, wanda duk yake neman yin abu dan Allah, to fala budda, dole dole an yaj'ala nabiyya, ya sanya annabi sallallahu alaihi wasallama uswatahu, shine abun koyinsa, fi kulli sha'anihi. Jama'a ku ringa jifa a dukkan sha'aninsa, komai dukkan sha'aninsa, fi ibadatihi, annabi ne abun koyinsa a ibada, wa mu'amalatihi, annabi ne abun koyinsa a mu'amalarsa, wa akhlaqihi, annabi ne abun koyinsa a halayensa, bal kai fi baitihi, annabi ne abun koyinsa a cikin gidansa, wa ma'alihi, annabi ne abun koyinsa tare da iyalinsa. Sai sa littafin nan zai kawo ma yadda annabi yake zamantakewa da iyalinsa, don ta ko'ina, kowane ɓangare annabi ne abun koyi. Kamar da malam ya je roma wannan abubuwa, ba a ce kai koyi da shi a wani ɓangare ba banda wani ɓangare, duk gaba ɗaya kai koyi, in ba kai ba ko baka cika ba. Domin ƙala ta'ala, Allah ya ce ƙul, faɗa musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in har kuna son Allah, to fattabi'uni, ku yi min biyayya, ku yi min mutaba'a. Malam, menene mutaba'a? Duk malamai sun haɗu akan ma'anar mutaba'a, an tafa'ala misla ma fa'ala alal wajhi allazi fa'ala. Ka kiyaye wannan, an tafa'ala misla ma fa'ala alal wajhi allazi fa'ala. Ɗaya daga cikin nan in baka yi ba ta zama mutaba'a ba. Ka aikata irin yadda annabi ya aikata bisa yanayi da tsarin yadda ya aikata. Idan ka ɗauko tsarin ka kai a wajen yin ibadar, a wajen mu'amala, a wajen komai ma, to a nan wajen shine ake kiran ka kai bid'a, saboda ba kai alal wajhi allazi fa'ala ba, ba kai bisa yadda ya aikata ba. Malam, duk littafin da zaka duba da suke bayani akan mutaba, abin da suka ce kenan, an tafa'ala, ka aikata misla ma fa'ala, irin yadda annabi ya aikata, to kuma alal wajhi allazi fa'ala, bisa tsari, bisa kaifiyya, bisa kammiya da kaifiyya ta yadda annabi ya yi. Sallah irin yadda annabi ya zaka yi, azumi irin yadda annabi ya zaka yi, zakka, aikin haji, aure, zamantakewa da iyali, shine abin da ya tattaro da mu ko zamantakewa da iyalinka, a komai ka yi irin yadda annabi ya yi, to shine fa za ka tabbata kana son Allah. To shi ma Allah madaukakin sarki ya ce in kun yi wa annabi mutaba'a yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku.
Kaji falalar mutaba'a, kaji falalar biyayya ga annabi. Wa yaghfir lakum zunubakum, falala ta biyu, Allah sai ya gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahimun, da mun shi Allah mai yawan gafara ne, mai yawan tausayi ne, mai kaiwa ƙarshe ne wajen gafara, mai kaiwa ƙarshe ne wajen tausayi da jin kai. Jama'a kun ji fa, sharaɗin soyayya ga Allah mutaba'a shine a yi annabi biyayya. An gane, a aiwatar da abin da annabi ya aiwatar bisa tsari da yanayin yadda annabi ya yi, to kai wa annabi mutaba'a. To a nan alamar kana son Allah kenan. To shi kuma Allah zai so ka shi ma, sannan zai gafarta maka. Ya tabbatar mana da cewa shi gafurur rahimun ne. Wa hawa huna, a nan ku kalla, rabadallahu muhabbatahu al'uzma, Allah ya kulla sansa mai girma, dan san Allah so ne mai girma. Allah ya haɗa sansa mai girma bittiba'i nabihi, da bin annabinsa. Faman za'ama, wanda diyariya mahabbatallahi, soyayyar Allah, walam yattabi' rasulullah, sannan bai ba annabi ba, fa huwa kadhibun fi da'awahu, makareci ne a dawarsa. Malam, ta haka ake kunyata wanda yake da'awar annabi kawai. Ta ina zai kunyata, malam? A wajen biyayya. Ya ce yana son annabi shi, amma da baki ne, da baki ne kawai, a wajen aiki an gagare yi. An gane, a ga kana aikata abin da annabi ya aikata 100%, alama kana son annabi kenan. Yanzu yan da'awa su suka yawa, su suka yawa yanzu a soyayyar annabi. Kullun malam yadda yi wasalan li Laila, amma ya ce wa Laila la taqirru lahu bi zaka. Wa kullun yadda yi wasalan li Laila, kowa yana cewa ya samu shiga wajen Laila, amma wa Laila la taqirru lahu bi zaka, ita kuma tana cewa ko kadan baka samu shiga wajena ba, dan baka biyo hanyar ba. Kowa yana da'awar yana son Allah, kowa yana da'awar yana son annabin Allah, amma ina, da an zo an kwankwasa, da an zo an ga ina alamar kana so, sai a ga babu, sai a ga babu, saboda babin annabi. Jama'a, yanzu gwagwarmayar da ake ta fama kenan a ƙasar nan. An gane ko? Eh, alama ce kuma tashin alkiyama, sai dai a baki kawai, amma a aikace babu. Wa man ittaba annabiyya, kai duk wanda ya bi annabi, nala mahabbatallahi, kaji ba ai haka tace, zai samu soyayyar Allah, wa gufranahu, zai samu gafarar Allah. Karan garan samun wasalinka, kana dan yin wasali ko? Kai malam ya ce bal bar wannan zancen, gaya ma wani sabo. Amara Allahu ibadahu, Allah ya umarci bayinsa an ya akhudhu, sirki an rasulillahi, daga annabinsu, kullama amara, duk abin da ya umarce su, haka Allah ya umarni. Duk abin da annabi ya umarni a kansa an ce mu bi, matuƙar ya tabbata, shine sharadi kuma da magabata suka tabbatar. An gane ko? Idan zaka ga umarnin annabi da yawa, dan duk abin da suka zo a cikin hadisan annabi za a ga umarni ne da hani ko? To wanda ya tabbata wajibi ne mu bi shi. Allah ya umarni da ayi riko da shi. Wayantahu, Allah ya yi umarni da bayi su hannu an kulle ma naha, akan duk abin da ya hana. Inda Allah ya ce yake cewa minkum, an gane, wa ma atakumur rasulu, inda Allah yake cewa duk abin da annabi ya zo muku da shi fa khuduhu, ku riƙa, wa ma nahakum anhu, abin da duk annabi ya hane ku, fantahu, ku hannu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Shine, an gane, bin abin da Allah annabi ya umarni da shi, hannuwa daga abin da annabi ya hannu, shine tsoron Allah. Yasa a ƙarshe ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha shadidul iqabi, haƙiƙa Allah mai tsananin akuba ne ga wanda bai bi shi ba, ga wanda bai ji tsoron Allah ba, ga wanda bai bi umarnin annabi ba, ga wanda bai hannu daga abin da annabi ya hannu ba. Summa hazzarahum, sannan Allah ya tsawatar, ya tsoratar da bayi min mukhalafati amrihi, a kiyayi saba umarnin annabi. Da Allah ya ce lalle mu ba annabi, mu bi umarninsa, sai kuma ya tsawatar da mu mu kiyayi saba wa annabi. Faqala, sai Allah ya ce falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba umarnin annabi su kiyayi kansu, an tusibahum fitnatun, domin fitina za ta same su idan suka saba wa annabi, aw yusibahum azabun alimun, ko azaba mai raɗaɗi, azaba mai raɗaɗi ta same su. Kaji bala'i, kaji masifa. An gane da kyau ko? Kaji bala'i, kaji masifar da Allah madaukakin sarki ya ce da take jawo wa wanda duk ya saba umarnin annabi zai gama da fitina. Me ya fitina kuwa? An gane, shine bid'a. Malamai sun fassara fitina bid'a kenan, bata kenan, zai bata ne.
Duk wanda bai ba annabi zai bata. Kana bata kuwa malam, shikenan an gane. Saboda ka saba wa annabi fitina ce, ma'anar fitina bata ne. An gane, tun a duniya mutum za ga yana make-make, yana kame-kame, ina fata an gane ko, ya faɗi, ya darje, ya ainihin me, an gane, ya ainihin sulaɗe, a lahira kuma zai gamu da azaba mai radadi. Kai malam ya ce fa fi zalika, a cikin wannan ayar, a azamu zajarin wa rada'in, akwai tsawatarwa malam babba, an gane ko, akwai ainihin wato gigitawa babba an tarki hadayi, akwai tsawatarwa babba malam akan me? Akan barin shiriyar annabi, mutum ya ɗau shiriyar wani, aw li i'tirad ala amrihi, ko kuma me, ko kuma ainihin karo, an gane, musunta umarnin annabi. Annabi ya ce kai, ka ce ba za ka yi ba, i'tirad, ko da baki ko a aikace. Ai ba da aikace ka ƙi, ka ƙirƙiro naka kana yi. Kai a maganance ma yanzu malam, irin wannan a zamanin annabi ne yanyanka su za yi wallahi. A ce annabi ya ce kaza, su ce wallahi ba za mu yi ba mu, kuma ba wani abu, ba wata hujja. Me dalili? A gaya musu ayar alqur'ani, a gaya musu hadisin annabi, ya ce wallahi ba za mu yi ba. Ko annabi ne ya fito yanzu ya ce kar mu yi, sai mun yi. Haka fa suka ce, haka fa ya ce. Allah, wannan itirarin ba yanka ya kamata ya mar ba, yanka. Ai mafi karanci in ba a raina shi ba, ba a ce ko annabi ne ya fito a ce maka abu kaza babu kyau, kar ka yi, sai ka shiru kawai, shi kenan kawai, kai shiru ka ci bari kayan ka kawai, shi kenan. Amma renin ƙarshe ka ce kai saurare mu ma an ce mu, an ce aka fa annabi ne ya hana, ko annabi ne ya ce ka yi, sai ya ce ba ma yanzu ba, kai da kake gaya maka ce annabi, ko shi ya fito yanzu ya ce mu daina, ba za mu daina ba. Billahi lazi wannan bala'i ne, na rantsa da girman Allah, duk sai sa muke shiga cikin wannan bala'i da muke ciki, wallahi al'azimu mala. Saboda ko wani mutum mai daraja a garin nan ba za ka yi waƙa ba wallahi. Balantana annabi sallallahu alaihi wasallama. Reni ne wallahi, an raina addinin Allah mala, san rai ne da son zuciya. Daman annabi ya faɗa, ya ce tatajara bihim al-ahwa'u, san rai zai rinka gudana a cikin jikinsa kamar yadda ka san jini, kamar yadda ka san cutar kansa. Ca ikada'il kalbi, ya ce san rai zai rinka gudana a mutanen ƙarshen zamani kamar yadda ka san cutar kansa take bin jini. Ba jini take bin cutar kansa kuma ana waraka? Haka sani cutar kansa ba a warkewa malam. Ya ce haka san rai zai rinka bin jikinsu. Sai sa za ga yanzu kai mutum wa'azi, kai man nasiha, kai komai, malam baka wasa ba sai zazzagi addinin ma, sai zazzagi sayar na rasu. Allah da gaske nake ma, saboda ya kafe akan san ransa kawai, ba zai daina ba. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Shine tatajara bihim la hawa'u. Annabi ya ce za a yi wasu al'umma ƙarshen zamani, an gane ko, san rai zai rinka gudu a cikin jininsu, a cikin jikinsu, kamar yadda ciwon kansa yake bin jini, ba a jini yake ba, haka ciwon san rai zai shiga cikin jikinsu, ba za su taɓa barinsa ba. Zai tsare mu. Wa kaifa la yakunu ittiba'uhu wajiban? Malam ya ce ta ina, ta yaya ba za a ce bin annabi wajibi ba ne? Bin annabi shi kadai ne yake wajibi malam. Malam da ya ce dan me ba za a ce bin annabi wajibi ba ne? Wa qad asbata Allahu, alhali Allah ya tabbatar mana annahu la yantiqu an hawa nafsihi. Allah ne ya tabbatar da annabi baya furici dan san rai. Duk abin da ya furta wahayi ne. Wanda aka ce duk abin da ya furta wahayi ne shine wanda ya zama bin sa wajibi, ba wanda Allah bai mara wannan lamanar ba. Ba kuma wani da Allah ya yi wannan lamanar in banda annabin mu a cikin wannan al'umma. Duk wanda ya biyo baya sai dai a ce biyayyarsa ga Allah tafi me, tafi sarransa, tafi kuskurensa yawa. Su ne sabon annabi. Sabon annabi biyayyarsa ga Allah, an gane ko, tafi yawa akan kurakuransu. To sai kuma wanda suka biyo baya, haka abin yake kamar photocopy, haka abin yake. Ta wanda suka bi su sun fi bin Allah, an gane da kawai, fiye da na ƙasansu. Wanda suke ƙasansu sun fi bin Allah fiye da na ƙasansu. Haka abin yake kawowa har yanzu. Malam ƙa'ida, ka san ƙa'idar? Kullama kana bi rasulillahi aqraba, to kana, an gane, hadayuhu akasara. Duk wanda ya fi kusa da zamanin annabi, biyayyarsa ga Allah da shiryarsa ga Allah ta fi yawa. Shine ƙa'ida har yanzu kuma haka yake. Sahabbai sun fi kowa bin Allah daga su, saboda sun fi kusa da annabi. Daga su sai tabi'ina, Tabi'ina, tabi'i tabi'ina, tabi'i ta haka ake tawa har yanzu. Idan ka auna yanzu, iyayenmu ma sun fi mu biyayya ga Allah. Mu kuma yanzu mun bonda zo nan ƙasa, haka abin zai ta lalacewa har tashin alkiyama. Sai ake ganin kullum abin yana ƙara lalacewa mana. Biyayya ga annabi kullum ƙasa take yi. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Yaya ba za a ce bin annabi wajibi ba ne, in ji malam? Ya ce me yasa ka ce bin sa wajibi ne? To ai shine wanda Allah ya tabbata mana la yantiqu an hawa nafsihi, dan ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan haka shi kadai zabi shine wanda wajibi ne a bi shi. Da Allah ana ganewa, an gane shine wanda Allah ya ba da garanti, ya ce baya furci akan san rai, duk abin da zai furta, duk abin da zai fito ma wahayi ne. Dan haka ko Qur'ani ne yake fitowa daga bakin annabi daman, ko kuma hadisansa da suke yin sharhi ga alqur'ani, duk maganar annabi wahayi ne. Fa kullu ma jaa anhu, kai dukkan abin da ya zo ga annabi, daga annabi, fi dinillahi, a cikin addinin Allah, wa shar'ihi, da shari'ar Allah, wa fi aqwalihi, a cikin maganganun annabi, wa af'alihi, da ayyukan annabi, wa taqriratihi, da tabbatarwar annabi. Ma ma'ana tabbatarwar annabi? Abinda annabi ya ga ana yi yayin shiru, ya tabbatar da su kenan, shine taqriratihi. Innama huwa wahyun min Allah, duk wannan wahayi ne daga Allah. Duk abin da kaga ya zo a cikin addinin Allah, shari'ar Allah, duk maganganun annabi da ayyukan annabi mala, da abin da ya ga ana yi ya shiru, dan banna ne ba zai shiru ba. To da ya shirin nan duk gaba ɗayan su innama huwa wahayyun, kaji ba, wahayi ne min Allah ta'ala, daga Allah. Bihi tastaqimul hayatu, da wannan wahayin da shi rayuwa take tsayuwa. Wa bihi yahtadi nasu, da wannan wahayin na annabi malam da shi mutane suke shirya. An gane, ila siratal mustaqimi, zuwa hanya madaidaiciya. Ana barin tafarkin annabi an bata, wallahi ana bari. Gashi yanzu ana ta make make, wanda suka bari din suna ta kama kama mala. Walizalika akkadat sunnata hadha al-ma'ana, haka na ha akkadat sunnatu, sunnar annabi, hadisan annabi ta tabbatar da wannan ma'anar, ayyama ta'kidin, haƙiƙanin tabbatarwa. Fa ana Abi Huraira, bayan wai can ga aya ta faɗa mana ko, to hadisi ma ya tabbatar mana da wannan gangariya. Ana Abi Huraira, ta daga Abi Huraira radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi ya ce kullu ummati, dukkan al'ummata, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, illa man aba, sai wanda yaki. Kila sai aka ce wa man ya ba ya Rasulullah, wane ne zai ki? Wane ne wanda zai ki ya annabin Allah? Qala, annabi ya ce man ata'ani, kun ji ko, wanda ya bi ni, dakhala aljannata, zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba min, ya ki bi na, faqad aba, shine wanda ya ki. Rawahu al-Bukhari, ga hinan Imam al-Bukhari ne fitar da hadisin nan, gangariya ne malam. Kaga ta ƙara tabbatar mana da me? Bin annabi wajibi ne. Fada'atuhu, biyayya ga annabi, hiya tariqul muwassal ila aljanna, ita ce hanyar da za ta kai ka aljanna. Wa masiyatuhu, saban annabi, i'radun, an gane wannan bijirewa ne, wa halakun, wannan halaka ne. Duk wanda ya saba wa annabi ya bijirewa Allah, ya bijirewa annabin Allah, ya kuma hallaka, hallaka zai tun daga duniya kafin ya je lahira. Wa an Anasin, an karbo daga Anas radiyallahu anhu kale ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man ragiba an sunnati, wanda ya kyankyami sunnata, wanda yake kin sunnata shine ragiba. Idan aka ce an, to shine yana nufin ki. Idan aka ce man ragiba min, to shi kuma soyayya kenan. Amma nan in aka yi amfani da kalmar an, to yana nufin gaba, wanda yake gaba da sunnata, wanda yake sunnata, falaysa minni, ba ni ba shi. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu da gaba da sunnar annabi, Allah ka tsare mu da kinta, Allah ka hore mana biyayya gare ka. Wannan hadisi ya ce Buhari da Imam Muslim ne suka fitar da shi. Faman taraka sunnatahu, wanda ya bar sunnarsa, a ustan kafa ko ya kyankyami, ine istan kafa, ya kyankyami an hadaihi ga shiriyarsa, koyarwarsa, shiriyar annabi, faqad a'rada an sabilihi, ya bijire wa tafarkinsa. Wa hasara al-intisaba ilaihi, yayi asarar dangantuwa zuwa ga annabi. Ba a danganta shi a ce wai shi masoyin annabi ne, ko a ce Ahlus sunna, ba za a kira shi Ahlus sunna ba, tun daga wasu sunnoni na annabi tun ba ka yi, kana gaba da su.
Nan ba za a kira shi mai son sunnan annabi ba, ba kuma za a raba shi ba ma a ce ahlus sunna, ba za a raba shi ba, yayin da ka je na ɗaya kishiyar a ce ahlul bid'ati. Wa an Abdullahi bin Umara, an karɓo daga Abdullahi dan Umar. Dai na jero maka muhimmancin koyi da annabi ne, muhimmancin bin shiriyar annabi. Yace an karɓo daga sayyidina Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma kala, ya ce qala annabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ala, ku ji ni da kyau, ku saurara da kyau. Kalma ce da ake faɗarta don attention, daidai take daga maka ce attention, attention, ku dan ban hankalin ku nan, ku ban hankali, shine ma'anar ala. Balarabe da ya ce ma ala, ina nufin ku saurara, ku ji ni da kyau, magana ce muhimmiya zan yi. Wa inni utitul qur'ana, hakika an bani alqur'ani, wa mislahu ma'ahu, an bani kwatankwacin irinsa. Sai yasa irin waɗancan ɗan Katsinan, an gane ko, hawarija wancan ko ɗan ƙur'aniyu ɗin can suke ƙoƙarin su raba ku da Allah. Dan da ka bi ƙur'ani ba sunna, ka ɓata. Dan alƙur'ani, sunnar annabi ita za ta fassara ma ƙur'ani. Sai yasa annabi ya ce wa mislahu ma'ahu. To amma shi da man zai ce ma bai dama da hadisan gaba ɗaya ba. To tunda bai da hadisan gaba ɗaya ba, kaga sai ƙur'ani ka ɓata. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Annabi ya ce an bin ƙur'ani da kwatankwacin alƙur'ani, misalin sa shine hadisansa da suke fitowa daga bakinsa, domin duk abin da ya fito daga bakin annabi wahayi ne. Ina fata an gane. Illa wannan wanda ake karantawa, wannan kuma wanda ya fassara ne da alƙur'ani. Ga ma'anan nan, malam ya ce wannan hadisi Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito mana. Ai ya ce ai utiya alqur'anu, an ba wa annabi alqur'ani, wal wahyi, da wahayi, gairul mataluwi, wahayin da ba a karantawa. Qur'ani shine wanda muke tilawa, muke karanta shi ko mu samu lada. Akwai kuma me? Akwai wahayin da gairul mataluwi ba a karanta shi, ma'ana ba a karanta shi da niyyar wai karatun alqur'ani. Amma yanzu hadisan annabi haka zaka sa a gaban ka kai ta karantawa dan ka haddace, ka kiyaye. Haka zaka zauna malum kutubu sittin nan ka siya ka ajiye a gidanka. An gane ko? Tafarkin bata ya taho fa, tafarkin hallaka mutane ya taho fa. Ƴaƴanka su taso gidanka bakar kutubu sitti, za su tabbatar kai ma batacce ne. An gane? Duk duniyar musulmai tana aiki da kutubu sitti, kuma duk addinin gaba ɗaya, duk abin da ka rasa shi a cikin kutubu sittin nan babu shi, ka je ka rabu da shi. Dan duk wani hadisai da za a ƙara faɗe sai kaga daga cikin kutubu sitti za a tsakuro. Kalilan ne abin da babu cikin kutubu sitti, in ji Ibn Salahi, ya ce Sahihul Buhari, Sahihu Muslim, an gane, Abu Dauda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, su ake cewa kutubu sitti. An gane da kyau ko? Ya ce kalilan ne in dai hadisi kake buƙata na hukunci da zai ce yi, bari, an gane, abu kaza shine kaza, ga yadda ake kaza, tauhidi, sallah, zakka, azumi, aikin haji, aure, ciniki, a mu'amaloli na yau da gobe, duk suna cikin littattafan nan guda shida. Wallahi ka tsaya kai musu dandake ka fahimce su, zaka fahimci alqur'ani. To kuma duk inda zaka je, hadisan da zaka rinka samu suna ciki dai, wanda ba za ka samu ba tsirari ne. Sai isa Ibn Salahi ya ce ku tsaya ku dandake su, ku iya su, ko ka bayyance su su kaɗai ma, in Allah ya yarda da wahala ya ma wata fatawa ta addini baka tsoma baki ka ba da amsar ta ba. A nan ake samun addini. To sai isa Yahudawa sun fahimci haka, sun gano haka, suka kullo fitintunin a ce ku rena waɗannan littattafai guda shidan nan, ku daina ganin su da kima da mutunci, kuna watsar da su, ana saka muku ƙiyayya su, ku rabu da Allah. Wallahi ku rabu da addinin Allah. Wallahi shine ainihin bala'in da ya zo mana wannan gari namu, wannan ƙasa tamu. Ina fata an gane. A samu samarin da za su ɗaga Buhari su ce Buhari mai su wurgar da shi, saboda an cusa musu shubha ta cewa Buhari wai baya ƙauna annabi, yana cin mutuncin annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan ka ce Imam Buhari ya ci mutuncin annabi, ai an gama, kowa ma ya ci mutuncin annabi. Ka ce Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ka ji waɗanda zamani ɗaya suka da su Imamu Malik, su ne fa irin su Imamu Malik ba, su Abu Hanifa, su Imamu Shafi'i, ina ba dukkan su tabi'i tabi'ina ne. Duk a wannan lokacin aka ci kasuwar ilimi aka gama, aka rubuce littattafan karni na ɗaya ne zuwa na biyu. Yau ba shekara 1200 fa aƙalla aƙalla fa da mutuwar waɗannan mutanen fa. Suna fa dab da annabi, suna cikin fiyayyen ƙarni da annabi ya ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Aka ce daga shekara ta 120 ya ƙare wannan ƙarni da annabi ya ce ƙarni na shine ƙarninsa da shi da sahabbai, ƙarnin tabi'ina, ƙarnin tabi'i tabi'ina, daga shekara ta 120 ya riƙe. Ka duba da anan suka yi rayuwa waɗannan kutubu sittin.
Imam Bukhari a karni a shekara ta 120 da ko huɗu ne ko da wani ya mutu, duk sun riski wannan karnin. An gane, Alhafiz Ibn Hajar ya ce an bi diddigi, duk wanda ya riski karni na 200 zuwa na 210 ya riski wannan karnin. To duk sun riski wannan karnin, su ne ababen zagi, su ne ababen cin mutunci, su suka mana dakon shari'a. Da ka ture wannan da ka ajiye, to za a ɗauko masu littafai ne na waɗansu wanda suka zo kwanan nan, yan bayan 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 su, don ba za ka yi addini ba wani abu, don ba za ka yi addini. In aka ture ma wannan, dole a kama wani wanda za ce shi zai zama makwafinsu. In an faɗa, su za su ce Allah ya ce, annabi ya ce. Dole ne, ɗayan biyu ne. La tujadu mantiqatun wasu dama bainal jannati wan nari, ba gada tsakanin wuta da aljanna. In aka ture ma waɗannan daban, to waɗansu za a kawo ma a ce su za ka bi, ka kaɓata. In kana da hankali kai ko waɗancan za ka riƙa wanda suka zo a shekara ainihin yau shekarar su 1200 da wani abu, ba ka ɗaunan kwanan nan ba wanda bayan shekara 1000 ya bayyana. An gane ko? Bayan yau shekararsa 60 ko shekararsa 50 da mutuwa ma, shi za a ce maka bi. Ka san an ɓata, an ɓatar. Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu. To ainihin kwangila aka ɗauko ta ture waɗancan abubuwan, domin ana kwangila da ƙiyayyar annabi, a nuna ma ai wannan maƙiyin annabi ne, shikenan. Da an faɗa kai kuma ka tsane shi, sai ka guje shi. Shine abin da aka yi ƙoƙarin yanzu cusawa samari wannan shubar aka shigo da ita, sai a ɗaga Buhari a ce a waje kaza Imamul Buhari ya ci mutuncin annabi. Da an faɗa ma haka, dan Allah ka ƙara saurara a ce Buhari, da an ce ma shi kuma addinin nan duk ya tafi a cikin duk hadisin da za ka kawo ma, sai ga an ce Buhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duk hadisin da za a faɗa ma insha Allah. An gane, in a wani littafin ma ka tafi kana karatun, sai ka ji an koma zuwa gare su. To idan aka rugurguza masu wayan an gama da kai. Don mun kawa da an faɗa ya kaji kana jin ƙaiƙayi, so kake kama ke shi ma kai da za ka gani. To mai karantarwa ma sai kai ƙoƙarin kama ke shi. Wannan bala'i ne ya shigo. Na rantse muku da girman Allah, ai addu'a Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Fitina ce, Allah ya tsare mu, ya tsare ayyan mu. Malam ya ce uɗi alqur'anu, an bawa annabi alqur'ani, wal wahayu, an bashi wahayi, gairul matalu, wanda ba a karantawa. Wanne ne? Wa huwa sunna, ga hina ya fassara ma, shine sunna almutatahhara, tsarkakakkiya. Sunnar annabi tsarkakakkiya ce, domin hadisan nan da kake gani sai da suka bi su suka tantance. Allah ne ya bata hufazu. Da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Aka tambayi Abdullahi dan Mubarak, yana daga cikin waɗannan tabi'an da tabi'i tabi'i ne, yana nan. Aka ce me Allah yake nufi nan? Yace ai Allah ya halitti hufazu, wasu bayi ya halatta masu kiyayewa. An gane, duk abin da ka faɗa a cikin hadisan annabi sai sun ce ma wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Yace ta'ishu bi hal jahabizu. Da aka tambaya aka ce ya zami da hadisan nan na ƙarya ne da ake kirkirowa a raba annabi? Ya ce kun da hankalinku ba Allah ne ya ce zai kare kayansa ba? To Allah zai halicci masu kiyayewa da za su kiyaye na gasken kuma su gaya muku na ƙaryar. Malam, ba yanzu fa ne ake cin kasuwar hadisan annabi ba jama'a, fa an gama cin kasuwar ta, an gama. Kada ka ɗauka akwai wani wanda zai ce yanzu hadisi ya inganta ko hadisi bai inganta ba. Tun wancan zamanin suka tace suka ce waɗannan ingantattu ne, suka tace suka ce waɗannan ba su inganta ba. Kar ka ɗauka yanzu ne fa, a mu karanta kawai muke, mu ɗaukowa za mu yi makaranta. Tuna an ci kasuwar an gama. Wallahi ta ishi bi hal jahabizu, haka ya ce. Kuma yana nan a cikin muqaddimar Imam Muslim, magana Imam Abdullahi ibn al-Mubarak. To kuma tun a wannan lokacin Allah ya halicci irin su Imam Bukhari din, irin su Imam Muslim, irin su Imam Ahmad din, irin su Imam Shafi'i, irin su Imam Malik din, suka zagaye duniya suka rawaito hadisan nan, suka rubuce a littafan su. Har yau su ne, har yau su ne littattafan nan malam. Ina fatan an gane ko kuka yadda aka raba ku da su, an raba ku da Allah. Allati la gina lil abdi anha, ba wani bawa da ya isa ya ce ya wadatu da waɗannan sunnonin na annabi fi fahimmin dinin, wajen fahimta addini. Da zara an ɗauke hankalinka an ce Qur'ani kadai za ka karanta, ba ruwanka da hadisan annabi, ba za ka fahimci addini ba. Da zara an ce ma za mu fahimci addini ba tare da hadisan annabi ba, la me la gina lil abdi fi fahmi dini anha, babu. Duk wanda ya ce zai iya fahimta addini ba tare da ya koma ƙur'ani da hadisan annabi ba, zai fahimci addini ba wallahi. Ya ɓata, ya ɓatar wallahi, ban kawara kawai zai ta yi. Wa fi khutbatul wada'i, malam ya ce a hudubar ban kwana, qala Jabirun, Jabir radiyallahu anhu ya ba mu labari, ba kaji ba kuma su suka rawaito mana dai maganganun sahabbai ko.
Sabon annabi su suka yi dakon shari'a, su suka haddato mana abin da annabi ya faɗa, suka koya wa 'yan bayansu, tabi'ina kenan. Tabi'ina suka koya wa tabi'i tabi'ina. A zamanin tabi'i tabi'ina aka gama cin kasuwar ilimi, dan tun a wannan lokacin aka rubuce duk wani hadisi da ka sani, tun a wannan lokacin aka rubuce shi. Ya ce haɗabana Rasulullah, annabi ya yi mana huɗuba. Faƙala, annabi ya ce taraktu fikum, na bar muku, ma lan tadillu, abin da ba za ku taɓa ɓata ba, amma fa in kun riƙe shi, ba'dahu, har abada bayansa ba za ku taɓa ɓata ba, in ji annabi. Ya ce na ban muku ini ita samtum bihi, amma fa idan kun riƙe shi, shine kitab Allah, na ban muku alƙur'ani, za ku taɓa ɓata ba in kun riƙe alƙur'ani. To in ka riƙe alƙur'ani kuma za ka yi ƙoƙarin fahimtarsa. Fahimtarsa ta ina? Ƙarƙashin fahimtar sabon annabi. Sai ka karanto hadisan annabi, za su fassara ma alƙur'ani. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Eh, domin a cikin alƙur'ani an yi bayanin ayi sallah, ayi azumi, ayi zakka, hadisan annabi su suka bayyana. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka ina yi. Shikenan, sahabbai duk sun rawaito mana. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwaya ta daban sai ce kitaballahi wa sunnati. Ka gani, wata riwayar Muslim can ya ce kitaballah, wata riwaya kuma ta hada da kitaballahi, na bar muku abin da kuka riƙe shi ba za ku taba bata ba, kitaballahi wa sunnati. An gane, littafin Allah da sunnoni na shine maganganuna, shine hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, su ma kuma ingantattu ake magana. Malam ya ce liya'lamal muslimu, lalle musulmi ya san kenan, annal ismata, kaga tsaruwa, kaga kariya, min dalalin, daga bata, la takuni kenan ko ba za ta taba kasancewa ba, illa bi tamassuki bil wahayaini ma'an, sai mutum ya riko da wahayi guda biyu, shine wahayin alqur'ani da wahayin sunna. Dole ne duk mutumin da ya riƙe ɗaya bai riƙe ɗaya ba ya bata. In ka riƙe guda biyu, ayya, ai ka gama, shikenan. To su ake so a raba ka da su yanzu. Ana raba ka da abubuwan nan guda biyu, na rantsa da Allah make make za ka yi ta dai, to kuma an ci riba da kai, an gama da kai. Wa ana bi Musa al-Ash'ari, an karbo daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyya, haqiqa annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce masali, misali da wa masalu ma ba'athani Allahu bihi, da irin misalin abin da Allah ya aiko ni da shi, shine alqur'ani kenan ko da sunnata ko. Yace ka masali rajulin, kamar misalin mutum ne, ata qauman, da ya je wajen mutane, faqala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, inni ra'aytul jaysha, ni na ga rundunar yaƙi, bi ainayya, da idan nan nawa naka, wa inni, haƙiƙa ni, ana nazirul uryanu, ni ne mai gargaɗinku na ƙuru-ƙuru. Fannaja'a fannaja'a, wallahi kowa ya ta kansa. Idan kuka bari maƙiyan nan da suka dumfaro, na ga rundunar yaƙi mai yawa ta taho, suka shigo cikin garin nan, Allah sun fata-fata da ku. Don haka fannaja'a fannaja'a. Annabi haka ya nuna mana, haka shari'ar nan take. Allah ya kuma annabi ya gaya mana ga Qur'ani ga hadisansa, ya ce mu riƙe su hannu biyu biyu. To mu riƙe annabi kamar wanda ya ga rundunar can ne ya ce mana ya ga runduna ta tun faro garin Kano, ku yi gaggawa, ku yi kowa ya ta kansa. Sai kai zama ka kace kai Allah rabu da wannan magana, ayya mutum ya bata ko? Shine kana barin magana annabi ka bata. Ai ma'ana annahu sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ba mu misali da wannan hadisin bi manzilatin, kamar misalin man hazzara qaumahu, wanda yake tsawatar da mutanensa ne, min aduyin mubinin, daga makiyi bayyananne da gashi nan ya taho. Dan haka fa man ada'ahu, wanda ya ba annabi naja, ya tsira. Da ya gaya muku garin dana nan, kana tashi ka da ina ka ina ka da matanka, kafin su zo ka fata ta wajen gari, ka danna ka gudu, shikenan ka tsira. Wa man a'rada anhu, wanda ya ce kai ya bijire, yake ɗaukar maganar annabi, halaka. Dan Allah wannan ba misali ba ne na kuru-kuru? Kai zama kace kada a kai da Allah rabu da shi, mu ba inda za mu. An gane ko? Ya zauna, wallahi ka zo su fata fata da shi, karkashe sun sa gana masu ƙone garin mamala tun ya halaka. Shiriyar annabi kenan. Wa haka za ya tabayyanu, malam ya ce haka yake bayyana al'amarin, anna ittiba annabi, cewa bin annabi, laisa nafilatan minan nawafili, kar ka ɗauka nafila ne daga nafilfili, wajibi ne. Bal huwa asalul imani, kai bin annabi ma shine tushen imani, wa ruhuhu, shine ruhin imani.
Ba za ka ba annabi ba, ba ka da imani. Duk gunda bai ba annabi ba yi da imani. Kuma wa huwa al-fariqu, bin annabi shine abin da yake bambancewa bainal hidaya, tsakanin shari'a, wa dalalin, da bata. Wanda ya ba annaba ce shiryayye, wanda ya ƙi bin annabi ya bata. Wa bainal fawz wal khusrani, bin annabi shi yake bambancewa tsakanin ainihin tsira wal khusranin, da hasara da tabewa da hallaka. Wa min tamami hadha ta'asi, malam kaji duk yana ga ma muhimmancin koyi da annabi, sai ya ce to yana daga cikar hadha ta'asi, wannan koyi din da muke ma magana, an ya qatadiyal muslimu, musulmi ya koyi, fi baitihi, a gidan sama, wa ma'a ahlihi, da zamantakewa da iyalin sama, kama ya qatadiya bihi, ya koyi da annaba haka, ya koyi da annaba a zamantakewa da iyalinsa, ya koyi da annaba a cikin gidan sama. La ilaha illa shine yake da wahala fa yanzu. Kama me? Kama ya qatadiya bihi, kama yadda yake koyi da annabi fi mihrabihi, a wajen bautarsa, wa masjidihi, da masallaci. Ba wai kawai sai a masallaci za a yi koyi da annabi ba, ba sai a wajen bauta za a yi koyi da annabi ba, a'a, a komai ma, an gane, a komai wajibi ne, kuma shine zaka zama cikakken mai biyayya ga Allah. Faqad kana, domin sallallahu alaihi wa sallama ya kasance khairal azwaji, shine fiyayyen mazaje, linisa'ihim, ga matayensu. Annabi ya fi kowa kyautatawa wa matayensa. Ina fata an gane, ya fi kowa kyautatawa matayensa. Don haka aka koyi da shi, ka ga me, kai ma za ka zama fiyayye. Wa khaira me? Wa khairan nasi, annabi shine fiyayyen mutane, fi biyutihim, a cikin gidajensu. Ba wanda ya fi annabi, ina fata an gane, zamantakewa da kyautatawa iyalinsa, babu. Domin ƙala, annabi ya faɗa ya ce khairukum, fiyayyenku a wajen Allah, khairukum li ahlihi, wanda ya fi kyautatawa iyalinsa, wanda ya fi kyautatawa iyalinsa. Sai annabi ya ce wa ana khairukum li ahli, ni na tabbatar ni ne fiyayyenku, ni ne fiyayyenku li ahli, dan na fi kowa kyautatawa iyalina. To kaji fa, to haka koyi da annabi sai ka zama kai ma khairukum din. Amma mutakar ba koyi kai da annabi, zai wahala ka zama kai ma khairukum, zai wahala. Fadalla ake kaga a nan an fadalla zalika, hakan ya nuna wannan hadisi da muka ji, ala anna min husnil anna husnal ishrati, cewa kyakkyawar mu'amala ga iyali, min tamamil ittiba'i, yana daga cikar biyayya ga annabi. Aga kana da kyakkyawar mu'amala ga iyalinka, wannan alama ce kai ka samu cikakkiyar biyayya ga Allah. Domin ba sai a wajen bautar Allah, wajen sallah da zakka da azumi kadai kake bin annabi ba. An gane da kyau ko? Domin wa annar rifqa bizawjati, tausasawa matar aure, tausasawa matarka, wa ikramaha, da girmama ta, surato, wani hoto ne, wata alama ce, min suwaril iqtida'i bi rasulillah, daga wani hoto, daga wani nau'i na koyi da annabi. Duk inda ga mutum yana tausasa mace, yana lallaba ta kamar ainihin tangaran, an gane, kamar gilashi, yana girmama ta, yana karrama ta, baya kaskanta ta, baya wulaƙanta ta, alama ce ta cewa wannan wani hoto ne na koyi da yake da annabi. Dan da baya koyi da annabi ba zai ba. Famar rama sa'adatu zawjiyata, malam ya ce wanda yake neman jin daɗi da walwalar zamantakewa aure, wanda yake neman jin daɗi da walwala da nutsuwa ta zamantakewa aure, wa man arada, wanda yake niyya, yake son an yakuna baituhu, gidansa ya zama ƙa'iman, yana tsaye, alal mawaddati, akan ƙauna, war rahmatin, da tausayi, kamar yadda Allah ya buƙata, to fal yaj'al min hadayin nabiyyi nibrasan, ya zama ina madodanarsa, ina fitilarsa, ya zama nibrasan, ya zama fitilarsa, yadhi'u lahu tariqa, da za ta haskaka mara hanya, min hadayin nabiyyi, daga shari'ar annabi yake dosana. Me ma'anar nibrasan? Fitila shine nibrasan. Ya zama ya sanya fitila da za ta haskaka mara hanya. Wacce ce fitilar? Ya zama koyarwar annabi ita ce fitilarsa. Wal ya ta'allam, to ya zo ya koyi. Duk wanda yake son ya samu An gane, wato walwala da jin daɗin zamantakewa aure. Wal ya ta'allam, ya zo ya koyi kaifa amala azwajahu, yaya annabi ya mu'amala da matayensa, ya zo ya koya, ya zo ya ji, ya koya ya ji, ya je ya koyi yaya annabi ya mu'amala da matayensa. Wa kaifa rafa'a bihinna, yaya annabi ya tausasa wa iyalinsa. Wa kaifa jama'a bainal hazam war rahma, yaya annabi ya hada, an gane, tsakanin karfafawa da tsakanin tausayi. An gane, ba zafi ba, tsakanin zafi da tausayi. Kar ka zama mai zafi a ce kawai shayinka ake ji, da an ji gyaran murya ka gaban sai rinka rara sararas sai hawan jini. A'a, ka hada, don in ka ba da sassauci iyalanka lalacewa za su yi. To amma kuma shi zafafawar taka ta zama an haɗa ta biyarwar rahama da tausayi. Ka kalli yadda annabi yake yi, kai ma an kai irin wannan tsarin da annabi yake, shi kenan. Wa bainal qiyadati wal lini, ka hada tsakanin jagoranci, an ce matarka kai za ka yi jagorancinta, to ka hada tsakanin jagorancin wallini da tausasawa. Ba jagorancin ba kawai, ai ni fa isasshe ne, ni fa mijinki ne, dole abi ne. To sai an hada shi wallinin da tausasawa. Dan haka annabi yi. Wa bizalika faqat, to da haka ne kawai ya tahaqqaqu qaulullahi ta'ala, faɗin Allah zai tabbata da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, da haka zai tabbata da Allah ya ce lallai ne wajibi ne akan ku ku yi koyi, kyakkyawan koyi da annabi. To sai ka hada, sai ka je ka karanta ya annabi yayi, to shine zai zama kana da kyakkyawan koyi da annabi. Wa yubna al-baitul muslimu, ta haka ne za a gina gida, ɗaki na musulmi, ala ususin nubuwati, akan foundation, tushe na annabtaka, wal huda, da shari'a. Ta haka ne za a samu wannan. Yi ma bayani akan muhimmanci. Yanzu muka ji, mun ji muhimmancin koyi ko yasa ya fara dama, ya fara ɗauko ma kafin ya gangaro ma. An gane, koyi da annabi wajibi ne, kuma ana koyi da annabi za a samu zaman lafiya, kwanciyar hankali. Yanzu da muna koyi da annabi 100% wallahi da mun zauna lafiya. Amma saboda abin ya nisa, an gane, ga dakarun shaidanu, shi ma shaidan ya zage yana ta kira akan bata. Bayan Allah sun zage, mumine suna ta kira akan abin annabi. To haka za a yi ta ja daga, ana ta ja, ana ja. An gane, shaidan ya wabata, annabi ya wabata, haka ake ta yi. Mu dora ko mu tsaya nan? Eh, akwai lokaci yayi ko mu tsaya anan? Da shauran lokaci. Madkhalun fi ahamiyatil akhlaqi wa husn ta'amuli. Malam ya ce ga wata mashiga, shi ma nan wani dan bayani zai ma. In fa ba zo kan karatun ba har yanzu, shin fada yake ta yi. Yace madkhalun, wannan wata mashiga ce, fi ahamiyatil akhlaqi, da zai ma bayani akan muhimmancin halaye kyawawa, wa husn ta'amuli, da kyakkyawar mu'amala. Tunda duk madogarar wato haƙƙin ƴa mace akan ɗaya namiji, malam ya yi mata kyawawan halaye, ya gwada mata kyakkyawar mu'amala. Jama'a, sai farkon abin da ya fara yi kenan. Malam ƙarshe wajen kyautatawa, ƙarshe wajen haƙƙin ƴa mace akan ɗa namiji, jama'a, ka rinƙa gwada wa matarka kyawawan halaye da kuma kyakkyawan mu'amala. Malam, da nan zaka mallake ya mace. Ana mallake ya mace ne da kyawawan halaye, ana mallake ya mace ne da kyakkyawar mu'amala. Sai yasa ya ce to bari ya fara kawo ma kyawawan halaye, dan su ne in kana da su to fa shike. Duk wanda bai da kyawawan halaye zai wahala, zai wahala a ce ya ba wa matarsa haƙƙinta, Allah zai wahala. Sai yasa ya fara ma shimfiɗa kan kyawawan halaye da kyakkyawar mu'amala. Malam ya ce nan ma alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi akmala lana dina, wanda ya cika mana addini. Addinin nan fa bai da buƙatar ƙari, amma gashi za an makare kare da yawa har an fidda shi daga asalin sama. Baya buƙatar ƙari. Duk abin da aka ce ya cika baya buƙatar ƙari. Abin da aka ce tamma ne ma zai iya buƙatar ainihin me. Dan Allah da ya tashi me ya ce? Akamaltu lakum dinakum, an gane ko, wa raditu lakum al-islama wa me, wa atamamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. Sai ya amfani da kalmar akamala a addini, ya amfani da kalmar tamma a shauran ni'imominsa. In an ce tamma, abin nan zai iya karɓar me? Zai iya karɓar nuqsanu. Duk abin da aka ce tamma, to abin da zai biyo baya tawaya ne. Amma duk abin da ka ce kamula, shi kuma baya karɓar tawaya, yana nan ya cika yadda yake daram daram, ba ƙari ba rage. Ka je ka koyi kara larabci, ka san bambanci tsakanin kamula da tamma.
Likulli ma tamma ko? Likulli shay'in idza ma tamma nuqsanu. Ai kwanan nan muke kasidan nan. An gane, wala yugharra bi dibil aishi insanu likulli shay'in idza ma tamma, kalmar tamma ya amfani da ita, nuqsanu. Kowane abu ne da kaji an ce ya cika, to zai rinka baya ne. Yanzu da an ce wani ya cika, ka kai ganiyar 60, to ƙasa za ka rinka yi, ba za ka ƙara gaba ba wallahi. Daga inda aka ce ai wani ya kai ganiyar yanzu ƙarshen shekaru, an ce daga 60 ne, to kuma daga nan sai ka rinka ƙasa. In Allah da ba za ga yana sama ba, sai daga yana ƙasa yana ragwargwajewa saboda tamma ai sabanin kamula. Sai yasa addinin Allah, Allah ya amfani da kalmar akamala, akamaltu, la nuqsana wala ziyada. Yanzu ka ƙara wani ba addini ka bata, in ka rage a wani abu addini ka bata. Allah ya kiyaye mu. Sai yasa ya ce mun gode wa Allah da ya cika addinin mu, wa atamma alaina ni'imata. Kaga ya amfani da waccan ayar ko ya cika mana ni'imarsa. Waja'ala makarimal akhlaqi, ya sanya kyawawan halaye, tajul mumini, shine kambi na mumini, kambun sarauta, rawani na sarauta da ake sawa aka da yake bambance mutum mai daraja da wanda bai da daraja. Yanzu duk mutumin da ka gan shi da wani rawani, ai rawani kala kala ne, akwai rawani na sarauta ko da an gan shi a cikin al'umma za ga ne ma haba haba, an gane. To kyawawan halaye su suke wa me, su ne kambi na mumini. Wazinatul muslimi, kyawawan halaye su ne ado na musulmi. Waje biha qabul amali, Allah ya sanya da ita wannan kyawawan halayen Allah yake karɓa ayyuka. Wa saqala wa thiqala wa thiqala al-mawazini, da kyawawan halaye malam mizanin aiki a ranar alkiyama yake cika. Annabi ya ce asqalukum, wanda ya fi ku nauyin mizani a ranar alkiyama shine ahsanukum akhlaqan, wanda ya fi ku kyawawan halaye. A ranar alkiyama idan an je malam za a zuba ibadunka duk da kai malam a ɗora a sikeli, sai sikelin ya nauyi. Sai an ɗauko kyawawan halayenka ana ɗora sai he nauyi. Idan baka da su ina ƙasa zai malam. Kyawawan halaye Allah ya sanya su su zama su ne sababi na karɓar aiki, su ne sababi na nauyin mizani. Wa ashhadu, na shaida, Allah ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu, na shaida, anna Muhammadan, haƙiƙa annabi Muhammadu, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, jakadan Allah ne, almab'us rahmatan, wanda Allah ya aiko shi rahama, lil alamina, ga talikan duniya baki ɗaya. Alƙa'ili, annabi shine mai faɗin, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaqi, an aiko ni dan in cika kyawawan halaye. Rawahu Malikun, Imam Malik ne ya rawaito wannan hadisin fil Muwadda'i, a cikin Muwadda. Laqad qamat da'watul Islam, Malik ce hakika da'awa ta musulunci ta tsaya منذ awwal yawmin, tun farkon da aka aiko annabi ta tsaya ne akan me? Ala tazkiyatun nufusi, akan tsarkake zukata, wata qawimul akhlaqi, da gyara halaye. In halayenka sun zama munana, a gyara su. Waja'ala Allahu al-akhlaq al-fadilata, Allah ya sanya kyawawan halaye fiyayyu, sababan, su ne sababi, li rafa'i darajati, wajen ɗaga darajar mutum, wa dukhulil jannati, da shiga aljanna. Qala ta'ala, me Allah ya fada? Me Allah ya fara faɗi a Qur'ani? Wa innaka la'ala khuluqin azimin. Duk duniya ba wanda ya fa annabi tsarkin halaye. Yace wa innaka la'ala khuluqin azimin, har da rantsuwa fa, wa innaka la'ala, rantsuwa ce jama'a. Akwai wanda ba za su yadda ba ne, akwai wanda suke inkari ne. Allah ya san nan gaba su za su ringa inkari, su ringa ganin annabi kamar baya kan kyawawan halaye, wa iyazu billahi. Ga su kuwa, tunda in baka yadda annabi ya fi kowa kyawawan halaye ba, dan me zaka bashi ka kama waninsa, ka ringa waninsa kirari? An gane, ka shata ka sa waninsa a gabansa. Allah kirari ya mar, ya ce wa innaka, haƙiƙa kai, la'ala khuluqin azimin, kana kan halaye kyawawa. Ashe shine ƙarshe malam, duk wani mai kyawawan halaye ba wanda ya fi annabi Muhammadu, babu a harshen Allah. Allah ne ya faɗa mana haka. Fa asana subhanahu, Allah ne ya yabo, ala nabihi, akan annabinsa, bi jamilu khuluqihi, da kyawawan halayensa. Dan me? Li yu'lamun nasu, dan mutane su san, anna a'azama qudwatin, mafi girman koyi, lahum, gare su, Fil mu'amalatin, a wajen mu'amala, huwa hadha annabiyul karimu, shine wannan annabi mai girma. Shi yasa Allah ya rantse mana, ya fara gaya mana, annabi ku sani annabin nan da na aiko muku shi to yana kan fa kyawawan halaye manya manya wanda duniya take buƙatar su, wanda duk wanda yake da su shikenan ana buƙatar a yi mu'amala da shi. To lallai dan me annabi Allah ya sanar da mu haka? Dan mu koyi da halayen annabi. Sai yasa yanzu da buƙatar a ɗauko littattafai kawai a rinka koya wa mutane akhlaqun nabi. An yi littattafai da yawa sunansu akhlaqun nabi, akhlaqun nabi, akhlaqun nabi. Su ma nan gaba duk za mu fito da su, zo mu ta koya wa jama'a halayen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga duk duniya ba wanda ya fi shi kyawawan halaye. Saboda me kuma Allah ya sanar da mu haka? A dunkulancan da ya gaya mana, an gane, aka tambaye Aisha me yawai halayen annabi ne, ta ce kana alqur'anu ay huluquhu, kana huluquhu alqur'ana. Ma ma'ana huluquhu alqur'ana? Duk abin da Allah ya ce ayi alqur'ani annabi yana yi, duk abin da Allah ya ce a bari a qur'ani annabi yana bari. Shine ma'ana. In kana son ka gane halayen annabi, ka ɗauko alqur'ani daga barin zuwa nasi, ka rinka karantawa ɗaya bayan ɗaya a nitse. Allah ya ce ya a kaza, a bar kaza, yi kaza, to annabi yana wannan abu. Bar kaza, annabi ya bar wannan abin kazan. Haka sai da ya ta gaya mana. Malam ya ce wa qala ta'ala amiran bil ma'rufi. Allah madaukakin sarki ya faɗa yana mai umarni da a rinka kyautatawa fil qaulin, a magana, wa ta'amulin, da mu'amala. Sai ya ce wa qulu lin nasi husna, ku rinka faɗa kyakkyawan magana, kyakkyawan lafazi lin nasin ga mutane. Nan fa lin nasin amine fa, amine wallahi. Har kafiri an ce kai ma kyakkyawar mu'amala, ka ringa man magana mai kyau, kar ka ringa man magana gatsal gatsal. Dan cewa i wa qulu lin nasi husna, ba cewa kai wa qulu lil muslimina husnan ba. Nasi, nasi, malam amine har mutane. Me Allah ya fara gwada mana a nan? Kyakkyawar ɗabi'a ko? To haka za ga annabi, haka za ga annabi. An gane, duk inda annabi ya zauna yana faɗin kyakkyawar magana ga kowa, har kafirai. Ka karanta tarihin annabi ga yadda ya mu'amala da kafirai malam. Hakan suka rinka bin annabi malam, suka rinka rinƙahowa suna bin annabi. Fa hadha amrun amun, ya ce ka kalla fa wannan umarni ne gamamme fa, yashmilu kullun nasi, ya tattare kullun nasi, yashmalu kullun nasi, ya tattare dukkan mutane. Aka ce ka gaya musu kyakkyawa. Kowane mutum an ce ka gaya masa kyakkyawar magana. Malam ya ce fa kaifa bi zawjati, to yaya matarka? Allati hiya aqrabun nasi, ita ce mafi kusancin mutane gare ka duk duniyar ka yanzu. Wa ya fi kusa da kai sama da matarka? Wa alsaqahum, wa ya fi ɗamfaruwa da kai sama da matarka? Kana shigowa ɗaki ɗaya za ku kwanta, gado ɗaya, malullubi ɗaya, akwai wanda kake lulluɓa da shi sama da matarka a duniya? To kuma wa ya fi cancanta kenan ka kyautata wa magana? Matarka. Tunda an ce kowa, to a hara wanda ya fi cancanta matarka. Wa bayyana subhanahu, tsarkakakken sarki Allah kenan ya bayyana mana annal kalimata tayyibata, kaga kalma mai daɗi, laha asaru hal azimu, tana da tasiri babba, tana da tasiri babba wallahi wajen kowane al'amari. Inda Allah ya ce alam tara, shin baka gani, kaifa daraballahu masalan, yadda Allah ya saba misali, kalimatan tayyibatan, kalma daddada, ka shajaratin tayyibatin, Allah ya kamanta ta da kamar itaciya ce mai tsarki daddada, asaluha thabitun, da tushenta yana ƙasa tabbatacce, wa far'uha fi sama, reshenta yana sama. Fal khuluqul hasanu, mala ya ce kyawawan halaye, wal kalimatu tayyibatu, malam shine waɗannan abubuwan guda biyu ku kiyaye su da kyau ya bayin Allah. Kyawawan halaye da daddadar magana, tumbitu fil qulubi hubban, ita take tsiro da ƙauna da soyayya a cikin zukata, wasu katan da aminci. Kyawawan halaye, daɗaɗan kalmomi, wallahi su suke haifar, su suke yadda ka san bishiya tana tsirowa a ƙasa, su suke tsiro da soyayya a zukatan bayi da kuma samun nutsuwa da kai, su nutsu da kai saboda kai ne masu kyakkyawar mu'amala. Ya bayin Allah, ku ringa kyakkyawan mu'amala, an gane, ga iyalanku da shauran bayin Allah. Wa tu'ti ukuluha barakatan, su suke haifar da albarka malam. Wa tu'ti, an gane, ukuluha barakatan, Su suke haifar da nan gaba a rinka samun albarka a rayuwa. Ukuluha amfani ake nufi. Kana kyakkyawan mu'amala, kana da daɗaɗen magana, wallahi malam za ka samu alheri mai yawa a duk inda ka zauna da mutane. Wallahi ko kafirai ne ka zauna da su, ka gwada musu kyakkyawar magana, ka gwada musu kyawawan halaye, wallahi sai ya haifar ma da alfanu mai yawa, sai ka ci ribar zamantakewa da su. Malam ya ce ballantana matarka. Fil hayati, ka ji ba, a rayuwa malam sai ka samu alheri mai yawa mai albarka a rayuwa. Wa amara Allahu nabiyahu, Allah ya umarci annabinsa, wa ummatahu, da al'ummarsa, bisabari, da su rinka yin haƙuri, alal aza, akan cutar da su da ake yi. Wannan kuma wata ɗabi'a ce ta kyakkyawar ɗabi'a. Yana daga kyawawan halaye haƙuri akan ainihin wato me, akan ainihin aza, cutar da kai da ake yi. Wala afawi anil khalaqi, da yin afuwa ga halitta. Allah ne ya umarci annabinsa da al'ummarsa da mu rinka juriya akan cutar da mu da ake yi, mu rinka yin afuwa ga halitta, wanda wannan wani ɓangare ne na kyawawan halaye. Ka ji wasu halaye na annabi: juriya akan cutar da kai, haƙuri akan cutar da kai, afuwa ga wanda ya cutar da kai. Faƙala, Allah ya ce hudhul afwa, za ka ga annabi ya riƙe afuwa. Wa bil urfi, ka ringa umarni da kyakkyawa. Wa a'rid anil jahilina, ka ringa kawar da fuska ga jahilai. Jahili in yi ma wata, karɓi da shi. Wannan umarni nawa aka yi? Umarni uku annabi ya tabbatar da su. Lambuwan aka sawa annabi na guba na kashe shi, ba yahudiya ta samar. Annabi ya ɗauka ya ci, yana ka ɗauka zai sa a baki, guban nan ta gaya mar, ya sa loma ma ya taune ya haɗiye loman nan, karfatan nan ta rinka, ya annabin Allah, an sa mun dafi, an sa mun guba. Annabi ya ku ɗauke hannayenku. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce a take a nan shi ma ya faɗi ya mutu. Annabi saboda mahfuzun bi fadlillahi fi kulli hay'atin, abin kiyayewa ne mala da kiyayewar Allah a kowane yanayi a matsayin sa na annabi, shi ya ƙara tabbatar mana annabi ne, dan da take a nan zai mutu. Ita ma haka ta ce, Yahudiyar ta ce so nake in gwada ga annabin Allah ne kai ko ba annabi ba ne, ko ƙarya take da haka take taka ta ce dan na san annabin Allah ne kai, guban nan ba za ta yi ma komai ba, in kuma ba annabin Allah ne kai ba, yanzu za ka mutu. Ya ce to garo ina nan, kuma ta faɗa min, ta ce kin zuba lambuwan a ciki guba, ta ce ƙware kuwa. Amma annabi afuwa ya mata. Niki ta ce a ni ba na yi ne dan gane kan annabi ne. Ce je ki. Wasu suka ce a ba ya mata afuwa ba, to wancan da ta kashe ne, ba fa annabi ba, wancan ba Allah ta kashe ne. Ce ku riƙe ta ku je, in kun yafe mata to, in ba ku yafe mata ba ku ɗau fansa. Suka tafi suka je aka yanka ta saboda ta kashe musu dan uwa. Amma annabi da ya ce ni ma yana ɗau fansa, fansa biyu ko ba haka ba ne ko? Eh, a fara me? Eh, a ce a tsire ta tukun, an tsire ta a sare mata kai ko ba an gane, azabtar da ita. Amma annabi ya ce mata afuwa. Akwai afuwa, ka zalunci, ka cuci annabi, yana da yadda zai rama. Dan an ce in kana da yadda za ka rama kai haƙuri shi yake buƙata, amma ba ka da yadda za ka yi a wannan baka kai ba, ba lada. Wataƙila ka yi haƙuri ne dan ba yadda za ka yi, sai ran da muka ka samu yadda za ka yi karama sai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri irin na annabi, dan yana da yadda zai take a nan mala'iku za a aiko wallahi. Mama balantana sabban sama za su yi nuku-nuku da kai wallahi, nuku-nuku za su yi da kai malam, majiya ƙarfi ne malam, masu yajin zuciya. An gane? Balantana kuma yana da yadda zai, mala'iku ne, Allah zai gaya yanzu yanzu nan a gama da kai. Faja'ala, Allah ya sanya madarar ta'amuli, ya al'umma ku ji da kyau, Allah ya sanya tushe na mu'amala duk inda za ka yi mu'amala da al'umma, Allah ya sanya me ya tushen wannan mu'amalar alal hilimi, akan juriya ne da wuri haɗe fushi ne, wasafahin da rangwame, wal ihtimalin da ɗaukar nauyi shine da juriya. Wa huwa ma tahtaju biyutu, shine abin da gidajen aure suke buƙata, akasara min gairaha, sama da komai. Duk gidajen aure suna buƙatar abu guda uku nan: alhilmu, haɗe fushi, wasafahin da haƙuri, ke ki yi haƙuri, shi ma ya yi haƙuri, ka yi haƙuri a kanta, ta yi haƙuri a kanka, wal ihtimalin da juriya, ka jure mata da abin da take ma na mugustawa. An gane? Ke ma ki jure masa da abin da yake miki na mugustawa. Summa wa'ada Allah, sannan Allah ya yi alƙawari da ahlal khalqil khuluqil hasani, Allah ya yi alƙawari ga wanda suke da kyawawan halaye, To Allah ya musa alƙawari bi ajrin azimin, kuji da lada babba, inda Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa wajen neman gafarar Ubangijinku, wa jannatin, ku yi gaggawa wajen neman aljanna, ardu as-samawati wal ardu. Ka san faɗin aljanna? Kamar faɗin sama da ƙasa. Wa ya san tsayin sama da ƙasa? Ka isa daga ƙasa ka kai sama? Ba wanda muka taɓa ji wallahi. Daga nan sama ya isa ya je sama ta ɗaya, wallahi sai annabin mu kadai da aka ɗauka, da mala'ika Jibril ya ɗauka ya tafi da shi. Amma wallahi babu wanda ya sai duk technology ɗinka. To Allah ya ce aljanna faɗinta faɗin sama da ƙasa, ƙasan tana da girma. Haka ne? Allah ya ce uiddat lil muttaqina, wannan aljanna fa mai faɗinta ya kai tsakanin daga ƙasa zuwa sama, an tanade ta ne don masu tsoron Allah, don masu kiyaye saɓan Allah, don masu biyayya ga Allah. Allazina yunfiquna, ga kaɗan daga cikin halayen, kyawawan halayen, su ne masu ciyarwa fisar ra'in yayin da suke cikin wadata, wadda ra'in da yayin da suke cikin kunci. Su kullum a cikin ciyarwa suke mala, duk kankanta sai sun bayar, suna cikin wadata ko suna cikin ainihin kunci. Wala kazimina la ghaiza, ga wata ɗabi'ar kyawawa da masu haɗiye fushi, kazimina la ghaiza kenan. Wala afina anin nasi, kaji fa, da masu yi wa mutane afuwa. Sai Allah ya ce me? Wallahu yuhibbul muhsinina, kaji ladan masu kyawawan halaye. Duk wani abu da aka lissafa ma kyawawan halaye ne, ciyarwa, kana da shi baka da shi, haɗiye fushi, afuwa ga mutane mala. Me Allah ya faɗa? Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Kyautatawa tana daga cikin kyawawan halaye. Shine wata rana sayyidina Hassan, jikan annabi, ɗan Sayyidina Ali, wata baiwarsa ta ɗau tulu tulu tana zuba min ruwa malam, ina fata an gane, tana zuba min ruwa yana alwala, yana alwala malam, tana kalle kalle kawai malam, sai ta saki tulun nan a kansa malam, ya fashe ya fasa makai. Sai na Hassan cikan annabi ya dago kai, yana dago kai ya ta ce wala kazimi na lagaiza, sai ya ce kazamta anki, an gane, na yimke shi, na haɗiye fushi na. Wala afina anin nasi, Allah yana son masu yi wa mutane afuwa. Sai ya ce afauta anki, ne muke afuwa. Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Yace antu hurratul lillah, na yan taki kai ka ji laifin ma ya za sababa mata ita alheri. Ce na yan taki, je kina yan taki, saboda biyayya da bin umarnin Allah, saboda kwatanta a maganganun da Allah yi, kwatanta halayen annabi, da mun jikan annabi ne, shi muke sa ran zai kamanta irin waɗannan halayen. Dan Allah ana ganewa. Fa hadhihi sifatun akhlaqiyya, kaji ba malam ya ce waɗannan siffofi ne na halaye azima mahada, zalla zallan kyawawan halaye ne da muke buƙatar sa gidajen aure. Wanne ne na farko? Kazamul ghaizi, hade ya fushi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Yanzu ba za mu karasa inda kun yi haƙuri ma. Kazamul ghaizi, hade ya fushi, in ji malam ya ce na ɗaya kenan. Wala afwi, da yin afuwa. Wal ihsani, da kyautatawa, da kyautatawa. Wahiya, waɗannan abubuwa guda uku da aka gaya ma, ruhu sa'adatu zawjiyya, shine ruhi na jin daɗi da walwalar zamantakewa aure. Duk auren da babu abubuwan nan guda uku, mallam wallahi azima yana cikin shaƙa, yana cikin wahala, an gane, da takura. Kazamul ghaizi, haɗe ya fushi, ki haɗe ya fushin ki haɗe ya fushinsa. Wala afuwin, yin afuwa, kai mar afuwa, kai mata afuwa, tema afuwa. Wal ihsani, da kyautatawa. Malam ya ce wahiya, waɗannan abubuwa guda uku, haɗiye fushi, afuwa, an gane, kyautatawa, shine ruhi, shine rai. Ai an gane rai, yau in babu rai ba an mutu ba kenan. Shine ran as-sa'adatu zawjiyya, walwala da jin daɗin zamantakewa aure. Idan aka rasa wannan abubuwa guda uku shikenan malam, shaqa'i za a shiga. Mama na shaqa'i wahala. Wa qad bayyanat as-sunnatu an-nabawiyya, haƙiƙa sunna ta annabi, an gane, ta bayyana mana ulu manzilatil akhlaqi, ɗaukakar darajar kyawawan halaye.
An Abdullahi bin Amrin, an karbo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu kale ya ce, kala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna min khiyarikum, lallai yana daga cikin fiyayyunku a wajen Allah, ahsanukum akhlaqan, wanda suka fi ku kyawawan halaye. Jama'a ku ji ba, ku ji, daga cikin fiyayyunku su ne suwa? Wanda suka fi ku kyawawan halaye. Imam Bukhari da Imam Muslim ne suka fitar da wannan hadisin. Fa khairiyatul mu'mini, alkhairin mumini, a ce ya fi kowa alkhairi a cikin muminai, a ce ya fi kowa alkhairi, tuqasu, ana gwada shi ne, ana auna shi ne, an gane, bi akhlaqihi, da halayensa. Mumini a ce wane ya fi wane a cikin mumini, da me ake mizani? Wane ne, wane me ma'auni da za mu auna? Ai wane ya fi wane alkhairi, mumini wane ya fi wane mumini alkhairi, bi akhlaqihi, malan, da kyawawan halayensa ne. Anan za mu tsaya. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta, Allah ya datar da mu. Sai mu tashi wa an Abi Hurairata, mu karasa wannan ainihin shi ma babi ne na musamman na shiga bayani akan kyawawan halaye. Shine ma'ana kafin dai a ƙara wai ɗorawa akan karatun, domin zamantakewa aure yana buƙatar kyawawan halaye ne. Shine ma tushe na farko da shi namijin da ita macen. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ka yafe mana abinda makaranta, Allah ya sa ya amfani mu duniya da lahira. Allah ka ba mu ikon ɗabbakawa, Allah ka ba mu ikon kamantawa, Allah ka gyara gidajen ma'auratan mu. Ubangiji ka kwararo mana alkhairi da albarka a gidajen aurenmu. Ya Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin da rahmatsa.